Ana magana akan maganar Maraban Jos, Maraban Jos. Mutane ba su son su faɗi gaskiya akan abin saboda suna ganin cewa an ƙone mata, kuma DPO ya ɗauki matan ya miƙa ta, bai bata kariya ba. To amma kuma so da yawa ba yadda an yi la'akari da wani abu ba. Wane irin mutane ne suke zama a Maraban Jos? Duk wanda sun yi magana, kun san mutanen Maraban Jos, wane irin mutane ne a Maraban Jos? Ka taɓa yin dare a Maraban Jos, ko kuma ka taɓa yin harka da mutane wanda wani abu ya kawo ka Maraban Jos? Wane irin al'umma ne suke zama wanda zaka ga yara da yawa sun fito, har da wasu dattijai a cikinsu, da mata da maza, su haɗu akan mace ɗaya, akan sai sun kashe ta, akan cewa ana zarginta da wani laifi? Ka tuna fa, idan in ka ji an yi ihun kuwan ɓarawo, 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 wanda yake shine ɓarawo shine ma yafi ma mutumin ma wannan ɓarawon da za kama ɗin lahani. Na sake faɗa, idan ka ji ana ihun ɓarawo, wanda shine ainihin yana sata wanda ba kama shi ba, shine ya fi shiga gaba a wulaƙanta wannan ɓarawon da za a kama. Wane irin al'umma ne za ku gani har police za su ga cewa wannan al'umman sun zama musu barazana, idan ba su miƙa musu su ba za a kashe su, su ma 'yan sandan, hatta ma za a iya ƙone ofishin 'yan sandan da kuma wasu mai yiwa wanda suke ciki ana case? Wane irin al'umma ne suke zama wanda har mai anguwa dattijo zai fito ya kama mutum da ake zargi ya ce ya kai gidan shi? A al'adance, idan dattijo ya kama mutum ya sa shi ko a bayan shi ne, ko ya ce mishi ya shiga ɗaki, duk kowa ma waye ne dole zai saurara ma wannan lokacin. Amma sai a ce wai za a ƙone gidan mai anguwa. Wane irin al'umma ne ake zama wanda babban malami, malamin addini wanda aka san shi a garin, zai zo da confidence yana jin cewa wannan matan da ake son a ƙone ɗin 'yar makarantar shi ne, sa'annan kuma ya zo ya kare ta, sai a ce ta ma a ƙwace mashin ɗin shi a yi amfani da shi a ƙone wannan matan, a ije akan matan, a buga mata wuta a gabansu? Jama'a suna nan, ga mata ba wani abin zargi. Wane irin mutane ne a Maraban Jos? Magana kenan. Na aiki a Zaria shekara 6, na zo na aiki a Kaduna shekara 3. Akwai lokacin da muka fito Zaria muka zo, akwai wata mata da take cikin mota za ta je Kaduna, sa'annan kuma bata san inda za ta je din ba. Waɗanda suna Kaduna ne suke magana, suke waya da ita. Ta zauna a saka, tana da yaro, ta zauna a tsakanin wani samari da wata yarinya, suka ce za su sauka a Maraban Jos. To wannan matan ta ansa waya ya kai sau biyu kawai, lokaci ɗaya sai ta ji wayan ta babu, sai ta tada magana. Mu kuma muna zaune a baya da wani abokina da muka je Zaria za mu dawo. Ba wai ma muna uniform ba, ba mu nuna wani alaman soja ko wani ba, saboda tafiyan da muke ma ba pass, monkey movement ne muka yi kurun sharp sharp mu je mu dawo. Sai suka ce za su sauka Maraban Jos. To yaron da muke tare da shi, sojan nan, ya riga ya gani, sai ya ce, "Kai, wannan matan," ya mun ya ce mun, "wannan yaron da wannan yarinyar da suke gefe sun san wani abu kan wannan wayan." Shi ɗan Kaduna ne. Ya ce sun san wani abu kan wannan wayan. Sai hikima da sauri da ana sauka a mota kenan a Maraban Jos, sai yaron ya sauka, sai wannan ya tura ƙofa, sai dira, sai je sai kama hannun wannan yaron da ya sauka, ɗan Maraban Jos ɗin, da wayan a hannun shi, gashi na cikin aljuhun shi ya kama. Ba wayan matan, wayan da ake nima ba kenan, kana neman mai ana wannan. Mutane sun kai 10 a take da suka taso daga cikin jama'a da suke zaune suna jiran saukan bus mu, suka zo suka mana zobe. A'a, kana kaza, sai na haɗa da hannu na sa, "Ka cire wannan wayan." To cire wannan ne wayan kawai. Kaface me, sai na ji kurun ya ɗayan yarinyar da suke tare da wannan yaron a cikin bus da muka zo da su, kawai sai na ji gindin takalmin mata mai tsini kuskar kusan nan, kawai sai na ji an buga min shi a nan a goshi, kawai jini. Sai aka buɗe mata. Mutane da suka zo a lokacin, daga wannan lokacin ɗin mutane sun fi 30 a kanmu. Sai aka buɗe, eh, menene, wallahi ba da su kwaro ne, wane ne, wai menene, kawai a buɗe musu. Aka buɗe mai yare, aka ce maza, kawai sai ta shige can, ta shiga baya ta tafi. Kawai sai direba ya ce mana, "Kai, Mu bar nan gurin yanzu yanzu nan, mutanen nan ba su mai. To, mun riga mun san Maraban Jos wuri ne wanda ma idan in koda da daddare ne, in kai fasinja ka zo gurin aka sauke ka, kai ba dan gaba ka san kowa ba, ko ka ce zaka haura kan gada ka nemi mota da zai wuce je Jos, za a iya ma wuƙa, za a iya ma aiki, za a daba ma wuƙa, za a ƙwace makamin, za a ƙwace kayanka akan waya. A Maraban Jos da daddare za a iya maka komai. An sha ma mutane, irin mutanen da suke zama Maraban Jos kenan, su rigai sun san kansu, shi yasa ba su girmama kowa ko wani. To, police station ɗin da take wurin ma, ban ce ma in za a ɗauki matan a ce za a fitar da ita a guje ma, ban ce ma suna da Hilux masu kyau ko guda ɗaya ba, sai dai ko irin Hilux ɗin da za a fita sai a riƙa gyaran shi tun kafin ma minti na. Ni ban ma san ma da wani police station a wurin ba, amma abin da na sani, na san Maraban Jos sosai. Na san Maraban Jos guri ne wanda ko har yanzu har gobe kowa ya sani cewa Maraban Jos a cikin Najeriya tana cikin wurare maraba maraba wanda yake suna da mugun hatsari. Maraban Jos ba kamar junction Maraban Jos na Akwanga bane wanda zaka zo zaka iya ka sauka ka samu taimako ka samu a ba wani matsala. Guri ne wanda yake ana mugun abubuwa. Maganan gaskiya kenan. Ko ka ƙi ko ka so, haka Maraban Jos take. Maraban Jos kenan. To, ana nan sai Allah ya sa ɗayan yaron wani a cikinsu wanda yake gurin zai je Kaduna, a cikin 'yan Maraban Jos ɗin, wanda yake jin cewa shi ƙato ne, wanda ya ce eh, ƙarshen ta har yana so ya tsaya zai faɗa da mu, gashi gashi nan kome. Akwai wata mata da ta ce min, "Kai shiru kurun, ka bari wannan, mu bar nan gurin." Direban makaran kanshi na bus ɗinmu yana cewa, "Kai, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi, wannan gurin mutanen nan fa ga halayensu, za su iya su yi wani abu, gashi gashi." Sai muka shiga bus, sai wani yaro wanda yana cikin wanda ya tsaya a ceton wa'annan barayin ya ce su tafi, ana sauraron shi, yana da suna ma da aka san shi, ko kwaro ne ko menene hakan nan, ya ce shi zai sai shiga bus akan zai je sauka tashan Kawo. Shikenan, sai muka yi shiru. Da muka zo muna isan bakin tashan Dalet Barrack, sai muka ce mu za mu sauka a nan. Saukan da za mu yi kawai sai na kama gayan nan, already mun riga mun control jini duka menene, sai muka kira sojoji daga gefen can, sun ji ihu, sun ji, sai suka zo suka same mu. A taƙaice mun samu wayoyi guda bakwai a jikin gaya ɗin nan. Kuma duk wayoyin nan lokacin ana BlackBerry Bold, BlackBerry Bold mun samu guda huɗu. Muka samu Samsung mai flip ɗin nan, muka same shi. Muka samu wasu Sony Ericsson Blue Face, muka samu. Duk wayannan wayoyi guda bakwai ɗin, ba ko guda ɗaya wanda yake da zai iya ya ce ya saya BlackBerry Bold. To, wa'annan wayoyin ya ɗauke su ne zai je sayar da su a Kaduna, saboda ba da wani shaida ma da zai nuna cewa gashi nan nashi ne. Mutanen Maraban Jos ba su da gaskiya. In za a yi magana a gyara tsaro, a kai a kula da masu harkar miyagun ƙwayoyi a Maraban Jos, maganan kenan.